Gaskiya Nasir Kabara shine shakikin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, shine kuma ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa sun iske an sauya wa malam mazauni, wanda a yanzu yake ci gaba da jawo cece kuce a Kano. Shekaru 4 kenan Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara na zaune a gidan yarin Kurmawa da ke birnin Kano bayan hukuncin kisa da aka yanke masa bisa tuhumar laifin aikata sabo ta hanyar taɓa muhibbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tuhumar da malam ya ta musantawa. To amma wannan mataki na sauya wa malamin wurin zama ya jawo shakku kasancewar zuwansa a lokacin da aka kammala muƙabala da Malam Lawan Triumph, wanda magoya bayan Malam Abdul Jabbar ke cewa shi ma ya kamata a yi masa hukunci irin na malam, domin a fahimtar su wannan shine adalci. Matashi Usman Jabbari cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa cike da barazana yana sukar yadda aka gabatar da muƙabalar Malam Lawan Abubakar Triumph, har ma yake cewar za su fito da Malam Abdul Jabbar ta ƙarfin tuwo daga kurkukun. Kuma da yawan mutane na zargin cewa wannan barazana ita ce dalilin sauya wa Malam Abdul Jabbar wurin zama. SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa shine mai magana da yawun hukumar lura da gidajen yarin Najeriya a jihar Kano. Ya ce hakika an sauya wa malamin wuri, amma fa sauyin ba shi da alaka da barazanar su Malam Usman Jabbari.
So hukumar mu kullum aikin ta shine ta kare martaba da kima na duk mutumin da ya samu kansa a hannunta. Ne mutane kusan sukan alakanta abin da ko wannan. To amma a ka'idar aikin kusan ka san mu aikin mu kamar shine wato a tabbatar da tsaro ga duk mutumin da yake hannun. So to kaga ina gani su mutane zaka suna ta faɗin cewa wannan abun kusan shine ya alakanta. To daman tun kafin wannan abun akwai wannan tsarin, daman za a yi wannan transfer din.
To shin ko me makusanta da ƴan uwan Malam Abdul Jabbar ke cewa kan wannan batu? Malam Saifullahi Satima babban almajirin malamin ne, ya bayyana yadda suka ji labarin, ya kuma ce ba sa tsammanin barazanar wancan mutumin ce ta sa aka ɗauki matakin sauya wa malamin guri.
Tsakar dare aka zo an ce a manyan motoci da takarda ana umarnin a bada malam daga nan, daga kuma wai Abuja. Wannan shine rahoton da muka samu daga wannan gida. Ce kuma wajen 4 asuba aka ɗauki malam aka wuce da shi Abuja. Wannan shine abin da muka samu labari. To a me hakikanin dalili, me hakikanin dalili, Allahu a'lam. Ba za mu ce ga hakikanin dalili ba, illa ka ci dama dai kurum tun a baya can muna da rahoton cewa ana da shirin san ɗauke shi daga gidan. Ana ba abin da muka dogara da shi banda addu'a. Addu'a ce dai muna nan muna yin ta, kuma ba za mu fasa yin ta ba. Ko maganar jin daɗi ko kwanciyar hankali game da wannan al'amarin sai dai dauriya kawai za a ce. Ba za mu ji daɗi ba kuma na cikin damuwar takaici.
To shin ko menene matsayin doka kan sauyawa fursuna matsuguni a Najeriya? Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, don haka na tuntuɓi barista Abba Hikima Fagge, lauyan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya.
To amma wannan ƙarfi da aka bashi ba ƙarfi ba ne wanda yake sake ba kaidi ba, ƙarfi ne wanda za a iya yin shi da wasu dalilai. Ba a yin shi domin kuntatawa mutum, ba a yin shi domin ƙara hukunta mutum, ƙari akan abin da kotu ta ɗaure shi a kai. Sannan kuma ana wa ɗaurarru ne wanda an riga an ɗaure su, ba wanda suke jiran hukunci ba. Abin da kuma sashen yake cewa shine wato idan akwai wata buƙata ta tsaro ko buƙata ta wato ya zama akwai wani rashin lafiya ko ta cuta wadda ta ɓarke a cikin gidan gyaran hali.
Duk da cewar makusantan malam sun yi martani kan batun, amma na tuntuɓi guda daga cikin shaƙiƙansa Sheikh Bazallahi Nasiru Kabara, wanda ya ce yanzu suka dawo daga Bagadaza, amma za su nazarci lamarin kafin yin martani a kai. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Na CSC Musbahu Ƙofar Nasarawa, kakakin gidaje da gyaran halin jihar Kano. Kamar yadda sanarwa ta fita cewa Malam Abdul Jabbar, hukumar mu ta ƙasa ta canja masa matsuguni daga gidaje da gyaran hali na Kurmawa zuwa wani gidaje da gyaran hali da ke nan ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ba wani abun ba ne ba, domin yana daga cikin ƙa'idar aikin daman za ka ga a yi wa mutum transfer daga inda yake matuƙar an ɗaure shi. Kuma ko nan jihar Kano za ka ga cewar wato yawanci za ga wasu 'yan wasu jihohi ne ake kawo su, wasu kuma 'yan namu jihohin aka kai su. To shi ma ya samu kanshi daga cikin wanda aka kai, ba shi shi kaɗai ba ne ba, tare da wasu ne ma aka yi musu transfer aka kai su wasu jihohin da muke da su a nan ƙasa gabaki ɗaya. Kuma wani na daga cikin ƙa'idar aikin mu shine kula da wato lafiya da kuma wato safety, wato na kiyaye wato mutunci da martaba na duk mutumin da ya samu kansa a irin wannan gida namu. So wannan yana daga cikin ƙa'idar aikin daman doka ta tanada cewa wato mu kula da mutum, mu bashi martaba, mu bashi mutunci, mu kuma kula da dukkanin wani abu wanda zai iya wato samun sa ko kuma shi ya samar da abu ga wani. Wannan yana daga cikin ƙa'idar aikinmu shine kula da Dukkanin mutumin da yake ƙarƙashin hukumar mu a ba shi kyakkyawar kulawa da.